Ji cewa shugaban hukumar tsaro na CIA a Amurka ya je Masar domin jagorantar zaman shiga tsakanin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas. Amurka ta zargi sojojin Rwanda da 'yan tawayen M23 da kai harin bama-bamai kan sansanin 'yan gudun hijira da ke gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. A Najeriya, yayin da ake samun kamfanonin da ke ficewa daga tsarin hada-hadar hannun jari ta ƙasar, masana na tsokaci kan illar wannan mataki ga ci gaban tattalin arzikin ƙasar da ke cikin matsi.
Gaskiya matsala ne a tattalin arziki, domin tattalin arziki ana auna shi ne da yadda kasuwar hannayen jari take daga. Yanzu in ka ɗauki kasuwar hannayen jarin Afirka ta Kudu, ya yi arzikin ƙasar gaba ɗaya, ko namu bai kai ba.
Akwai kuma shirin Lafiya Zinariya. Ga labaran duniya tare da ni Umaima Sani Abdulmumin. Shugaban hukumar tsaro na CIA a Amurka William Burns ya je birnin Alkahira na Masar domin jagorantar zama shiga tsakanin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas. Hamas ta tabbatar da cewa wakilanta su ma za su je birnin na Alkahira a yau Asabar. Masu shiga tsakanin na zaman jiran jin martani daga ƙungiyar kan daftarin yarjejeniyar da Isra'ila ta gabatar don dakatar da yaƙi na tsawon kwanaki 40 da kuma musayar fursunoni.
Hamas has that deal. That is on the table.
Sakataren yaɗa labaran fadar gwamnatin Amurka Karine Jean-Pierre kenan take nuna cewa zaɓi yanzu ya rage ga Hamas saboda suna riƙe da wannan yarjejeniya kuma ya kamata su amince da ita. Wani na zuwa ne yayin da kafofin yaɗa labaran Amurka ke cewa Isra'ila ta baiwa Hamas mako guda ta amince da yarjejeniyar da ake magana a kai ko kuma ta kaddamar da hare-haren da ta jima tana barazana akan birnin Rafa. Kusan mutane 1,000 da ke zanga-zangar goyon bayan Falasɗinawa sun yi tattaki a birnin New York bayan tarwatsa wasu tantuna da masu boron suka kafa. A safiyar ranar Juma'a ne 'yan sandan suka kori ɗaliban da suka yada zango kuma suke kwana a tantunan da suka kafa a harabar jami'ar New York.
Later in the day, about 1,000 returned to the same
Wakilar BBC ta ce daga baya masu zanga-zangar kusan 1,000 sun sake dawa wannan wuri inda suka yi tattaki har dandalin Washington Square Park tare da haɗewa da ɗan ruwan Yahudawa da su ma ke zanga-zangar neman a tsagaita wuta a Gaza. Ɗaliban daga jami'o'i ko ɗalibai daga jami'o'in Amurka daban-daban na nuna matuƙar damuwarsu kan yanayi na akuba da Falasɗinawa da ake kashewa kullum ke ciki a Gaza. Amurka ta zargi sojojin Rwanda da 'yan tawayen M23 da kai harin bam kan sansanin 'yan gudun hijira da ke gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Akalla mutane tara aka kashe sannan an jikata da dama a harin da aka kai wa sansanin Mugunga da ke birnin Goma a ranar Juma'a. Ma'aikatan tsaron Amurka ta ce an kai harin ne daga inda sojojin Rwanda da kuma 'yan tawayen M23 suka kafa shinge. Kafin wannan lokaci sojojin Congo da 'yan tawayen na M23 sun zargi juna da kai wannan hari. To kuna shin waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a Canada sun kama tare da gabatar da tuhuma kan 'yan ƙasar Indiya uku da ake zargi da kashe wani fitaccen ɗan awara mabiya addinin Sikh a shekarar da ta gabata a Vancouver.
Police say they are working to see if they can.
Wakilin BBC ya ce 'yan sanda sun kuma ce suna ci gaba da bincike domin gano alakar kisan da gwamnatin Indiya. Kashe Hardeep Singh Nijjar a wani harin bindiga ya haifar da gagarumin rikicin diplomasiya bayan Prime Minister Canada Justin Trudeau ya zargi da hannun gwamnatin Indiya. India dai ta musanta wannan zargi tare da zargin Canada da baiwa masu tsatsauran ra'ayi da suka jima suna fafutukar ɓallewa domin kafa ƙasarsu ta mabiya Sikh a yankin Punjab na India mafaka.
Mahukunta a yankin Rio Grande do Sul da ke kudancin Brazil sun gargaɗin sake fuskantar ambaliyar ruwa sakamakon yadda madatsun ruwa ke cika da batsewa yayin da ake ci gaba da tafka ruwan sama kamar da bakin kwarya. Akalla mutane 39 suka mutu a ambaliya da zabtarewar laka a kwanakin da aka shafe yanzu ana ruwa, sannan akwai kusan mutane 70 da suka bata. Ko a ranar Alhamis da ta gabata sai da wata madatsar ruwa da ke samar da lantarki a kusa da birnin Bento Goncalves ta balle. Ana dai ci gaba da aikin ceto da samarwa mutane matsugunan wucin gadi. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To za mu soma rahotanni ne daga Rwanda, inda Amurka ta zargi sojojin Rwanda da ƙungiyar 'yan tawayen M23 da hannu a ruwan bama-baman da aka kai wa sansanin 'yan gudun hijira a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Akalla mutane tara ne suka mutu, ciki har da ƙananan yara bakwai, da harin da aka kai kan sansanin Muganga da ke gabashin birnin Goma a jiya Juma'a. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ɗora alhakin harin na jiya Juma'a akan dakarun Rwanda da mayaƙan ƙungiyar 'yan tawaye ta M23. Wani mai magana da yawun ma'aikatar ya ce Amurka ta damu matuƙa akan yadda dakarun RDF da mayaƙan M23 ke faɗaɗa hare-haren da suke kaiwa a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Kuma ta yi kira ga ɓangarorin biyu da su mutunta hakkin kare bil'adama da kuma dokokin jin ƙai na ƙasashen duniya. Gwamnatin Amurkan dai ta ƙara da cewa yana da matuƙar muhimmanci ƙasashen biyu su mutunta 'yancin juna da kuma yankunansu tare da hukunta waɗanda aka samu da laifin cin zarafin bil'adama a rikicin da ke faruwa a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Kwangon. Wasu hotuna da suka karaɗe shafukan sada zumunta sun nuna gawawwaki yashi a ƙasa a wani sansanin 'yan gudun hijira a jiya Juma'a. Galibin mutanen sun tsere ne daga faɗan da ake a ƙauyukansu da garuruwansu. Sai dai kakakin rundunar sojin Rwanda, Lieutenant Colonel Guillaume Ndjike Kaiko, ya ce harin ramuwar gayya ce kan hare-haren da sojojin Congo suka kai wa dakarun ƙasar. Al'amarin da ya sa shugaba Felix Tshisekedi, wanda ya shafe tsawon kwanaki a ƙasashen ƙetare, dawowa gida. A baya-bayan nan dai ana zargin mayaƙan 'yan tawayen M23 da dakarun gwamnatin ƙasar da cin zarafin farar hula a ƙoƙarin da suke na ƙwace iko da yankin. Sai dai rundunar sojan Kwangon da mayaƙan 'yan tawayen M23 na miƙa wa juna yatsa. Haka kuma ana zargin Rwanda, wadda ke da iyaka da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, da marawa M23 baya. Ko da yake zargi ne da ta musanta.
A gaida Raliya Zubairu da wannan rahoton. Idan muka je Najeriya, ƙarin albashi da gwamnatin ƙasar ta yi wa ma'aikata a farkon wannan makon yana ci gaba da jan hankali tare da haifar da cece-kuce. Sakamakon yadda ma'aikatan ke ganin ƙarin bai taka kara ya karya ba, balantana ya kashe musu ƙishin ruwa. Akan wannan batu na ƙarin albashi ne aka tattauna a shirinmu na mako-mako na Ra'ayin Riga wanda muka gabatar a jiya Juma'a da daddare. Inda Muhammad Ibrahim Gamawa, wani mai sharhi kan al'amura, ya tsokaci cewa ƙarin albashin ya zo ne a lokacin da ake fama da tsawalawar hawa-hawan farashin kaya a ƙasar.
Kowa ya san nawa ake sai da litar mai, kuma nawa ake biyan kuɗin a wutar lantarki. Kowa kuma ya san nawa ko da motar fasinja nawa ake shiganta. Dan ka ƙara mai gida wani ɗan kaso a cikin 100, to kaga ai baka yi wani abu ba, domin saboda na tabbatar da cewa kwanan shinkafa da kwanan gero da kwanan dawa duk suna iya cinye wannan kuɗin a rana ɗaya.
Ita ma Hauwa El Yakub, wata 'yar gwagwarmaya, ta yi ƙarin haske kan halin da ake ciki ta fuskantar matsin tattalin arziki a Najeriya.
Mutane suna cikin halin ƙaƙa wai har yanzu ana tattaunawa. Ya kamata fa shugabanninmu su ringa amfani da ilimi da kuma tausayi a yin waɗansu abubuwa kamar irin waɗannan abubuwa. Ana magana wai ƙarin albashi wanda zai kai makaranci 35,000, wadda idan ka yi la'akari da kuɗin man da aka ƙara a yanzu, ba za ta ɗauki mutum ma ta kai shi aiki ba.
Sai dai Abdulaziz Abdulaziz, ɗaya daga cikin masu magana da yawan shugaban Najeriya, ya ce wannan ƙarin albashi da aka yi kwanan nan na ɗan wani lokaci ne.
Wannan ƙarin albashi da aka yi ba na dindindin ba ne, na wucin gadi ne kafin wannan kwamiti da suke da haƙƙin tantance ko kuma ba da shawara akan mafi ƙarancin albashi su gama aikinsu, kuma a kai dokar kafa sabon albashi gaban majalisa domin a amince mu fara aiwatar da shi. Kuma daga zarar an fara aiwatarwa, gwamnati za ta fara yi. Sannan wani abu da ya kamata ma mu ƙara fahimta, wanda na san mutane da ba su sani ba.
Wannan sabon ƙari da gwamnatin tarayya ta yi, an yi backdating, ma'ana an mai da shi zai fara tun daga watan Januwari na wannan shekarar, tun daga farkon shekarar nan. Za a ba kowane ma'aikaci wato arrears, wato ƙarin nan za a lissafa abin da ya kama tun daga watan 1 na wannan shekara da muke ciki har zuwa watan 4. Za a ci gaba da biyan wannan albashi da aka ƙara yanzu har lokacin da wancan kwamiti zai gama aikinsa. In ya gama, gwamnati za ta duba kuma shi kuma wancan sabon za a fara aiwatar da shi ne ƙarin da za a yi, za a biya shi ma arrears ɗinsa daga watan Mai. Don haka babu wani abin tada jijiyar wuya ko fargaba, domin ko da ma ba kammala wannan aikin ba har zuwa ƙarshen shekara, wanda ba za na tabbata ba za a kai haka ba. Idan dokar ta fara aiki, za ta fara ne daga sanda waccan dokar da ta gabata mai 30,000 ta tashi daga aiki, ma'ana daga ƙarshen watan Afrilu da ya gabata.
Abdulaziz Abdulaziz kenan, ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban Najeriya. To, kamfanoni da dama da ke rigirgen, ko in ce ke rigirgen ficewa daga tsarin kasuwar hannayen jari a Najeriya a bisa dalilan da masana suka ambata da faduwar darajar naira da ƙasar ke fuskanta da kuma rashin tallafi daga gwamnatin tarayya. Daga cikin kamfanonin da suka fice daga kasuwar hannun jari har da na cikin gida da suka hada da Ardova da Oando da kamfanin hada magunguna na GSK da dai sauransu. Wannan ya haifar da babban gibi a ɓangaren tattalin arzikin ƙasa. Dr. Kasim Garba Kurfi masani ne a ɓangaren kasuwannin hannun jari a Najeriya, ga kuma ƙarin bayani da yawa Zubairu Ahmad.
Ba Najeriya ba, duk wasu Afirka da Afirka ma sun hita. Yanzu idan ka ɗauki akwai wani kamfani nan da yake yin kayan hada-hada na mata wannan na Amerika. Shi ma da sishin ne suka yi daga can suka rufe duk branches ɗinsu. Akwai waɗanda suka yi ta suna nan Najeriya. Sun hita ne daga kasuwa amma sun zauna limited, kamar Seven Up, kamar Coca-Cola. Wato hukunci ne da babban hedikwata ɗin sa zartar. Ba wai don muna da matsala ba ne, a'a, ko ma muna da matsalai, amma sun zartar da hukunci ne wanda ya shahi ƙasashe da yawa. To mu kuma muna ciki.
To kamar menene yake kawo wannan ficewar da suke ta yi?
Na farko, saboda ba sa samun wadataccen kuɗi ne da za su shigo da kayakin, saboda kayakin su dole ne sai sun samu dala.
Waɗannan rukunin kamfuna da ka ambato da farko dukansu na ƙasashen waje ne. To akwai wasu kamfuna a nan cikin gida kamar Ardova da Oando waɗanda su ma ana ganin ficewar tasu ta bar wani babban gibi. Kamar shi kansa kamfanin Oando ana ganin ya bar gibin da zai kai kusan naira biliyan 21.8. Shin wannan su kuma menene ke faruwa da har suke ficewa daga wannan kasuwa?
Akwai na wajen wanda ma sun yi ta da kasuwa sun tsaya, kamar Seven Up, Coca-Cola. Ita Ardova ita ma irin wannan ta yi. Yawancinsu suna fita ne saboda abubuwa biyu. Waɗansunsu kawai sun samu dama ne bari su yi ta daga ciki, saboda duk kamfanin da yake kasuwa hannayen jari zai riƙa da mutane za su samu ido, abubuwa za a sa musu ido a kansu. To kuma ba san a sa musu ido ga abin da suke yi, sai su ga abin da ya kawai su mai da kansu ƙananan kamfuna wanda yake ba mai sa musu ido, daga su sai su abin da suka rama suke yi.
Kamar hakan me yake nufi ga kamar shi tattalin arzikin Najeriya?
To gaskiya wato matsala ne a tattalin arziki, domin duk tattalin arziki ana auna shi ne da yadda kasuwa hannayen jari take daga. Yanzu in ka ɗauki kasuwa hannayen jarin Afirka ta Kudu, ya yi arzikin ƙasar gaba ɗaya, mu ko namu bai kai ba. Saboda mi? Saboda kamfuna da yawa waɗanda suke manya-manya ba su shigo ba. Yanzu bari in baka misali da Saudi Arabia. Aramco kamfanin ta ɗaya da ya shigo kasuwa hannayen jari ya yi duk kasuwannin hannayen jari na London gaba ɗayansu. Capitalization ɗinsu bai kai Aramco ba. To yau ka ɗauki NNPC ta shigo, a ce kamfanin da ke gas ya shigo, refinery ɗin ta Dangote ta shigo, ba sai an gaya maka ba inda hannayen jarin mu za su je da kuma matsayin da tattalin arzikin mu zai kai.
Ganin cewa akwai kamfuna da dama a Najeriya waɗanda suna taka rawa sosai wajen ginin tattalin arziki, ko akwai wata hanya ko mataki da gwamnatin Najeriya kamata ɗauka domin ganin ta hana waɗannan kamfuna ficewa daga cikin wannan kasuwar hada-hadar hannun jari?
Eh, akwai shawarwari. Na farko dai ya kamata gwamnati tallafa ma kamfanin da suke nan cikin gida su gane cewa rayuwarsu fa tana rayuwa ce idan sun je kasuwa hannayen jari. Yau duk kamfanin da Abiola ke da su da ya mutu sai suka mutu. To ya kamata gwamnati ta sa hannu ta tabbatar da waɗannan kamfanin an taimaka musu sun tsaya da kansu kuma sun shigo hannayen jari. Kuma ina tabbatar maka duk girman kamfani in dai ba zai zo hannayen jari ba, to babu makawa idan mai shi ya tafi yana iya tafiya. Yau ina Chanchangi Airline, yau ina Kabo Airline. An yi lokacin da duk mutum 10 Da zai hau jirgin sama guda bakwai za su hau Cancangi Airline ne ko ina za su Najeriya. Yau ya zama tarihi.
Dr. Kasimu Garba Kurfi kenan, masani a ɓangaren kasuwannin jari a Najeriya. To da haka agogo muke cewa ƙarfe 8 saura minti 16 a Najeriya da Nijar, 7 saura minti 16 kenan agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin kun ji cewa Amurka ta zargi sojojin Rwanda da 'yan tawayen M23 da kai harin bama-bamai kan sansanin 'yan gudun hijira da ke gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. To kuna iya karanta wasu labarai a shafinmu na bbchausa.com, ciki akwai mecece illa da kuma alfanun karin albashi ga ma'aikata, da kuma watakil Tuchel ya je Manchester United, sai Arsenal na tattaunawa da Gabriel. Yanzu kuma sai filinmu na Lafiya Zinariya.
Assalamu alaikum masu sauraro. A wannan gabar ni Habiba Adam nake cewa ku ƙara gyara zama don jin maudu'in da muke ɗauke da shi, wato batun tsaftar jikin mace. Sai ku biyo mu cikin shirin. A yau cikin yardar Allah za mu duba batun da ya shafi tsaftar jikin mace. Kuma domin tattauna wannan batu, na zanta da wata ƙwararriyar likita, Dr. Yalo Usman, wanda ke aiki a ɓangaren mata a asibitin Maitama da ke Abuja, babban birnin Najeriya, inda na fara tambayar ta kamar haka. Likita, idan aka ce tsaftar jikin mace, me ake nufi a likitanci?
Tsafta kalma ce da zan ce wacce take ta ƙunshi abubuwa kamar hali, tarbiyya da yanda mutum zai tafiyar da al'amuransa na yau da kullum, wanda ike idan an haɗa su ga baki ɗaya zai sa shi ko zai sa ta ta yi tsafta, kuma za su kare shi daga ɗaukar cuta ko su kare ta, ko kuma a ce za su tallafa mata wajen dawwammamiyar lafiya. To idan kuma an ce tsaftar mace, to ita mace yadda jikinta ike akwai bambanci da jikin namiji.
Akwai ra'ayoyin mata daga Kano, bari mu ji ko me suke fahimta me ake nufi da tsafta.
Tsaftar jikin ya mace shine ta gyara wa'yansu gurere da yake jikinta, kuma ta wanke shi, ta tsaftace jikinta, ya kasance tana gyarawa, tana yin wanka, tana sanya abubuwan ƙanshi a jikinta domin ta gyara jikinta, ta zama ita kanta in ta zauna a jikinta su ji daɗin jikinta kafin ma wani ma ya raɓe ta.
Ai tsaftace jikin mace ta danganta kala-kala. Mafi akasari dai mutum dai ana buƙatar ya dinga tsaftace jikin shi ta wajen tufafin shi, suturar shi. Yana da kyau idan an wanke kaya a goge shi, idan ma aka goge shi sai ya fi kyau a jikin mutum. Sa turare mai ƙamshi.
Gaskiya ana son duk wata 'ya mace ta kasance tana da tsafta, kama daga ta rinƙa goge kunnenta, hancinta, kowane lungu da saƙo ta tsaftace shi.
To likita, yawancin aka ce mutane tsafta zaki ji suna kawo batun wanka ne, wanki da kitso da shauransu.
Eh to wanka, wanki, kitso duk tsafta ce, to amma kuma tsaftar nan ba ta jiki kaɗai ake nufi ba. Wato tsafta ga baki ɗayanta tun daga hannu a kai ga baki, baki na ana nufin haƙora, sannan a zo ga kai, sannan a zo ga jiki ga baki ɗaya, a gangaro a taho farjinta, wato an ma ƙafa da komai har da 'yan yatsu da farata. To wannan ya danganci tsaftar jiki kenan. To amma kuma ba a nan ta tsaya ba, tsaftar muhalli ba kuma muhalli kaɗai inda take ba, tsaftar makewayi, wato gidanta da abin da ya kewayi gidanta.
Likita, kin yi magana game da batun wanke hannu. Shin me muhimmancin wanke hannu ga mace idan ana maganar tsafta?
Wanke hannu ga mace yana da mahimmanci da yawa, domin in ta fahimta ta gane tana yi, to 'Ya'yanta su kansu za su fahimta, za kuma su ɗauka tarbiyya ce su ci duk inda suke. To a nan ko me mutum zai ya kasance ya wanke hannunsa kafin ya aiwatar da shi, sannan kuma ya wanke hannunsa bayan aiwatar da wannan. Nan da yawa hankalinsa zai kai ga kafin cin abinci a wanke hannu, bayan an ci abinci a wanke hannu. To ba a tsaya a nan ba, abu mutum ya taɓa ya shiga bayan gida ya fito, ya kamata ya wanke hannu. To wajen shi kansa a cikin bayan gidan yana da mahimmanci mace ta fahimci ya amma za ta yi ta kama ruwa ne tukuna. Idan ta yi bayan gida ya kamata ta fara wanke gabanta kafin ta wanke dubura. Ba wai a'a sai ta yi wanke wajen da ta yi bayan gida ba sannan kuma ta zagayo da hannunta ta wanke ba, ta ɗebo wannan abu da yake can ne ta kawo gaba. Farjin mace shi akwai kafa wadda take a buɗe wanda yake shi na namiji a rufe yake. To a nan jiki na mace ko kuma gabanta zai fi saurin ɗaukar kamuwa da cuta fiye da na namiji.
Akwai mata da sukan yi amfani da sabulu ko wasu abubuwa wurin wanki gabansu, shin yawa matsayin wannan yake a likitanci?
A farjin mace yana ɗauke da wasu ƙwayoyi halittu, wato abokan tafiya, ko kuma a ce ƙwayoyi ne a farjinta abokan zama, wanda ike suna tallafawa farjinta ya kasance yana cikin tsafta, yana cikin ni'ima, kuma suna kare shi daga dukkan cutarwa. Wasu sukan ce ya kamata saboda ƙanshi su saka sabulu. To wannan sabulu da za ta yi amfani da shi ko kuma wani abu na ƙanshi da za ta yi amfani da shi zai kashe waɗannan ƙwayoyi wanda Allah ya halitta su kenan, abinda a turanci akan kira lactobacilli da ke kare wannan farji nata daga waɗannan abubuwa. In ta wanke da ruwa ya wadatar, amma saka wani abu mai ƙanshi ko turza da sabulu zai kankare ya wanke waɗannan halittu.
A likita, kin yi magana kar a yi amfani da sabulu a yi tsarki a wanke gaba. Shin mace za ta sa sabulu ne ta wanke hannun kafin ta shiga ban ɗakin ko a'a, ya abin yake?
To a nan irin wankin da nake nufi kada a yi wa farjin mace na sabulu shine akwai a turanci akan ce ducin, wato can ciki ta murji sabulu ta zira ɗan yatsa ta ta dirza, ko kuma a wasu idan sun gama jinin wata nan ma su ta dirza, duk wani abu an dirzo shi da sabulu. To amma kamar sama da ike gashi ne ke rufe da nan, kin ga wannan gashi zai iya makalkale da wasu abubuwa, to wa'annan ba damuwa wanke nan. Wato idan mace ta shiga ban ɗaki ta gama abin da za ta yi ta wanke, ya kamata a ce da sabulu a wurin da za ta ɗauka ta wanke hannunta ta fito. Ina so ‘yan uwana mata su daɗa fahimta, a dubo a ga shin hannun ya farata suke, saboda farce idan mace bata yanke su ba tsakankanin 'yan yatsunta da faratan nan in ta kalla za ta ga akwai dauɗa a ciki. To a nan ashe idan ba a yanke ba duk wankin hannun da ta yi ai ba za ta fitar da duka ba. Idan hannunta ba tsafta za ta iya ɗauka abu ta sa a baki ta kama cuta, amai da gudawa ne, cututtuka ga su nan adadin.
Kada ku manta kuna tare da shirin BBC Hausa na Lafiya Zinariya, kuma za ku yayi kuma da tambayoyinku da ra'ayoyinku ta shafukanmu na sada zumunta, wato BBC Hausa Facebook ko ta Twitter ko kuma ta Instagram. A banda gashi na gaban al'aura mace, akwai gashi a wasu bangarori kamar hammata. Ya ya kamata mace ta yi tsaftar irin wannan wuraren?
Hammata kin ga ko da yaushe guri ne wanda yake a lulluɓe, akwai zufa. Yana da kyau mace take yin aski a wannan wuri, zai sa wurin ya kasance ko da yaushe da iska, saboda ɗumi zai iya janyo zufa, sannan wannan abu duka in sun haɗu ga abubuwan da jiki ke fitarwa zai iya saka wato warin jiki. Sannan idan ma kuma abinci ta ci, ya kamata a ce mutum in ya ci abinci ya wanke bakinsa.
Yana da kyau kuma kafin mutum ya kwanta ya wanke baki, saboda kada in kwanta da wani guntattakin abubuwa a makalkale a haƙura wanda ike zai kawo mutuwa haƙuri. Kin ga to duk irin wannan idan ana kula da su za su kasance cewa sun kare mu daga cututtuka masu ɗimbin yawa, kuma iyaye za su kasance da su 'ya'yansu sun kasance a cikin ƙosashen lafiya.
Likita, kin maganan wanke hannu da sabulu, kaman a yankunan mu na karkara wasu za su ce to ina ma aka samu na abincin ta na samu na siyan sabulu da za a yi ta wanke hannu da shi. Shin me ya kamata yan uwa iyaye na karkara su yi idan ba sabulu?
A karkara idan mace za ta ce a ni sabulu na na wanka ne, ai akwai omo. Ko ya ka ɗan dangwale shi za ka dirza ka wanke hannunka. Amma tana ganin ba za ta yi amfani da sabulinta na wanka ba wanda yake shi ma zai ma tallafa wajen ƙanshi. Ba sai lalle sabon sabulu ba, wanda ya ɗauko ƙarewa sai ta ajiye shi a ban ɗaki. Cewa eh wannan shi na wanke hannu. Sabulinta na wanki ne wanda yake in ma ba ta ɗauka to wanda ya kusa ƙarewa to sai ta ajiye shi, ci a wannan ya kusa ƙarewa in ne wanki da shi ma ƙarshen ta karyewa zai. To wannan kin ga ai ba babu asara a ciki. Taimako ne shi, sai ta iya ajiye shi a ban ɗaki ta amfani da shi.
Kamar toka fa?
Ana gujewa ai ƙona ice da yawa, yanzu ba da ice ake amfani ba, da gawayi ake yi. Charcoal wanda ake amfani da shi. To yanzu sabulan ma ai ana koya wa mata sana'o'i na yin sabulai daban-daban, na ruwa ne da wani iri ne. Ko a karkara za ki ga kamar ƙungiyoyi masu wato zaman kansu suna shiga su koya wa mata yadda za su iya yin sabulu da kansu, za su iya yin man shafawa da kansu. Ina ganin duk bata kai ga za a ce mace ba za ta iya samun sabulun da za ta wanke hannu ba. Duk da dai rayuwa an san akwai matsala.
To a cikin bayanin ki kin jaddada muhimmancin wanke hannu ga lafiya da tsaftar ya mace. Shin ko za ki iya kwatanta mana yadda ya kamata ma a ce mace ta wanke hannunta?
Farko idan za ta wanke hannu ya kamata a ce ta fara jiƙa shi. Idan ta zuba ruwa sannan ta zuba sabulu. To idan ta zuba sabulun nan sai ta cuɗa, wato hannun hagu ya cuɗa na dama, na dama ya cuɗa na hagu. Sannan ya ta yi ƙoƙari ta ga kamar tana dirzawa, faratanta suna dirza cikin tafin hannun nan nata. Na haka za ta yi wa hannunta na hagu, sannan ta juya ta yi wa hannun nan nata na dama. Sannan hannun hagu ta kifa shi akan hannun dama, wato kamar ta goya ta cuɗa, ya kasance ta cuccuɗa tsakanin 'yan yatsunta. Haka za ta juya kuma ma ta kuma yi wannan hannu nata na hagun tewa na dama. Sannan ta kuma juya ta kifa tafin hannu ta na hagu a cikin na dama, da babban ɗan yatsanta na bayan wannan hannu nata na dama tana murza, wato nan kin ga babban ɗan yatsa yana murza ko ina kenan. To a nan ya za ta ga cewa ko ina ta samu ta dirza ciki, ta dirza baya, sannan su kansu 'yan yatsunta da faratanta, saboda tana ta goga su a cikin hannayenta, ta goga na hagu cikin dama, haka kuma na dama cikin hagu, su ma sun wanke. Sannan ya kasance an fi so dai a ce wato mutum ya sa hannunsa a ƙarƙashin wato famfo ruwa da yake zuba. To a nan tunda muna magana ne ba inda yake lalle a ce akwai famfo ba, to wannan da ne bayani za ta iya yi. Arbashi idan da abun da ruwa yake sai ta tuntsira, maimakon hannun nan mai kumfa ga baki ɗaya ta dilmiya ta ce ta ɗiba, a'a. To nan fa a duk an koma ruwa, saboda wannan kumfa mai ɗauke da dauɗan nan in ta ce za ta saka hannunta ta ɗiba, to haka ba zai yi ba. Wato sai dai ta tuntsuro wannan ruwa da za ta wanke hannu ya zuba, ta ɗaure ta kuma tuntsurowa har sai ta wanke hannayenta tas. To haka shine wankin hannu.
Dakta Yalwa Usman, ƙwararriyar likita a Abuja kenan cikin shirin Lafiya Zinariya tare da Habiba Adamu.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne, muna tare da ku. Idan kuma a shafukan sada zumunta ne, za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
Haka da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu, kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci wanda Raliya Zubairu ta haɗa mana, Lawal Nuhu Suleiman sada ni da ku. Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa ku ci gaba da kasancewa da mu har a shafinmu na bbchausa.com. A huta lafiya.